Kakakin shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya ce jami'an tsaron Najeriya ba su da dama kama tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello saboda sarƙaƙƙiyar da ke tattare da shari'ar da ake yi masa. Yayin da yake hira da gidan talabijin na Channels ta cikin shirin Inside Source, Mr. Onanuga ya ce Yahaya Bello na ɓoye ne a gidan gwamnan jihar Kogi, wanda shi kuwa kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi kariya. A watan Afrilun da ya gabata ne hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da almundahanar kuɗaɗe ta Najeriya ta yi na neman tsohon gwamnan ruwa a jallo saboda zargin laifukan badakalar kuɗi da suka kai naira biliyan 80. Jami'an hukumar EFCC sun taɓa mamaye gidan Yahaya Bello yunƙurin kama shi, to amma sai dai aka yi zargin cewa gwamnan jihar wanda ya gaje shi, Usman Ododo, ya je gidan domin tseratar da shi zuwa gidansa, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. A cewar Onanuga, wannan shine dalilin da ya sanya jami'an 'yan sanda ba su kama shi ba, saboda matsalar ita ce idan dai Yahaya Bello na gidan gwamna Ododo, to 'yan sandan ba za su iya kama shi ba, saboda yin hakan ya saɓa wa kariyar da gwamnan ke da ita. Usman Ododo na da kariya, kuma ana ganin Yahaya Bello na ɓoye a gidansa, don haka 'yan sanda ba za su iya zuwa gidan domin kama shi ba. Batun yana da sarƙaƙiya sosai. EFCC a matsayinta na hukumar gwamnatin tarayya ba za ta iya kama shi ba idan yana cikin gidan gwamnan da yake da kariya daga tuhume-tuhume. Yahaya Bello ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Kogi na tsawon wa'adi biyu. Farashin mai ya yi ƙasa a kasuwannin duniya bayan da Isra'ila ta mayar da martanin hare-hare a ƙasar Iran a ranar Asabar. Da farko dai an samu hawa farashin ne saboda fargabar da ake da ita na cewa Isra'ila za ta iya kai hare-hare kan wuraren samar da man fetur a Iran. Sai dai kuma bayan hare-haren martanin sai farashin man ya sauka da kashi 4 cikin 100. Na farko Iran ta yi alƙawarin mayar da wani martani wanda a cewar ta daidai da wanda ya dace na hare-haren da Isra'ila ta kai kan sansanin sojin da cibiyar samar da makamai na ƙasar. Zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu ya ƙara tsananta ne bayan da Iran ta harba makamai a Isra'ila a matsayin martani da kashe shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah wanda Isra'ilan ta yi a baya, wanda tun a lokacin Isra'ila ta yi ƙudurin aniyar mayar da martani. Tun a lokacin ne Amerika ta ce ta nananta matsayinta na cewa ba ta so Isra'ila ta kai hari a sansanin sojin ko kuma sansanin haɗa nukiliyar Iran. Yayin da zaɓe ke karatowa a Amurka, Donald Trump ya gudanar da gagarumin taron yaƙin neman zaɓe wanda dubban dubatar magoya baya suka halarta a birnin New York. A cikin jawabin da ya kwashe wajen sa'a gudana gabatarwa, ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin ya ce zai kawo ƙarshen hawa farashin kayayyaki, zai kuma tabbatar da tsaron kan 'yan ƙasar da iyakokinsu. Ya ce a rana ta farko zai yi gagarumin korar baƙi da ba a taɓa yi ba a irinsa a tarihin Amurka, zai kori dukkan waɗanda masu laifi ne. Sauran waɗanda suka gabatar da jawabi a yayin taron sun haɗa da Elon Musk da matar Trump ɗin Melania, wadda ba kasafai aka fiye ganinta a wajen kamfen ɗin mijin nata ba. Tsohon ɗan takarar jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa, wato tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana rashin jin daɗin sa kan rashin wutar lantarki a mafi yawan jihohin Arewa. Kamar yadda ya rubuta a shafinsa na X, Kwankwaso ya ce abin takaici ne a ce mafi yankunan Arewa suna zaune cikin duhun rashin wutar lantarki saboda tangarɗar da layin mai lamba 330 wanda ya ɗauki wuta daga Shiruru zuwa Kaduna, wanda shi ne yake ba jihohin Kano da Kaduna da layin da yake da Bauchi da Gombe da wasu jihohin Arewa maso gabas, wanda shi kaɗai ne kan ba wannan yankuna wuta. Matsalar ta ƙara ta'azzara ne lokacin da yanayin tsadar man fetur da diesel da ake fama da shi a ƙasar nan, wanda ya tilasta kamfanin da kasuwanni da dama suka durƙushe. Matsalar ta ƙara ta'azzara ne saboda yanayin tsadar man fetur da diesel da ake ciki a Najeriya, wanda ya tilasta kamfanoni da kasuwanni da dama suka durƙushe. Sannan lokacin da aka ɗauka ba a magance matsalar ba ya nuna cewa akwai matsala a ɓangaren makamashin Najeriya, kamar yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana, inda ya ƙara da cewa akwai buƙata a ɗauki mataki domin gujewa sake aukuwar lamarin ta hanyar nemo wasu hanyoyin makamashin. Ya kuma ce yana ba jihohin da 'yan kasuwa shawara su zuba kuɗi a wasu hanyoyin samar da makamashin domin rage ta'allaka da hanyar makamashi guda ɗaya. An kashe kimanin mutum 124 a mako guda a ƙasar Sudan. Wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotannin kashe-kashe, ciki har da kisan kiyashi da aka yi wa fararen hula a jihar Jazira wanda ake zargin dakarun RSF da yi, akwai ɗaga hankali. Jawabin na Clementine Onketa Salami ya zo ne bayan wata ƙungiyar fafutuka a ƙasar Sudan ta ce aƙalla mutum 124 ne dakarun RSF suka kashe a cikin mako ɗaya. Sai dai ita RSF ta ce bata kai hare-haren kan fararen hula ba, inda ta ta cewa tana kai Har-haren ne kan sojojin da 'yan bindigan da suke riƙe da bindiga. Yaƙin na Sudan, wanda ya kwashe sama da wata 18 zuwa yanzu, ya ci dubban mutane kuma ya raba sama da mutum miliyan 11 da mahallansu. Yanzu jihar Jazira ce ta zama filin daga daga makon jiya bayan wannan kwamandar RSF Abu Akla Kaika ya koma ɓangaren sojoji. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce zaɓen ƙananan hukumomi da jam'iyyarsa ta gudanar a Kano tarihi ne maimaita kansa. Ya ce ba a daki kowa ba, ba za a zagi kowa ba, babu wani faɗace-faɗace. Kwankwaso ya ce sun san cewa jam'iyyun hamayya na iya ɗaukar matakin shari'ar siyasa, su ma ba su bari an bar su a baya ba. Hukumomin Kano sun san halin waɗansu, musamman 'yan APC, shi yasa hukumar ta garzaya kotu saboda ta samo kariya. Dama an sanya rai za a iya irin wannan. Aka ba da hukunci mai ƙwarin gaske wanda ya sanya wa duk wanda zai kawo wa damuwar. A safiyar yau Litinin dai shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 za su shiga ofis domin fara aiki gadan-gadan bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da su a ranar Lahadi. An gudanar da bikin rantsarwa a fadar gwamnatin jihar a gaban manyan kusoshin gwamnan jihar da wakilan sarkin Kano da sarakunan Gaya da na Rano da na Ƙaraye. Zaben jihar Kano na ƙarshen makon jiya ya zo da matuƙar takaddama da babbar jam'iyyar adawa a jihar, wato APC, ta samu umarnin kotu da ya rusa shugabancin hukumar zaɓen Kano. Hukumar zaɓen jihar ta bayyana jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta lashe zaɓukan dukan shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 da ma kansiloli 484. Jam'iyyar APC mai hamayya a jihar bata shiga zaɓen ba. A ranar Talata ne wata babbar kotun tarayya a Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ta rushe shugabancin hukumar zaɓe bisa dogaro da hujjojin da aka gabatar mata na rashin cancantar shugabannin hukumar bisa kasancewar 'yan siyasa masu ɗauke da katin jam'iyyar NNPP. Wani ɗan jam'iyyar APC, Honorable Aminu Tiga, da jam'iyyarsa ta APC ne dai suka shigar da ƙara inda suka roƙi kotun da ta rushe shugabannin hukumar zaɓe na Kano bisa kasancewarsu 'yan jam'iyya mai mulki.